أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Aliyu Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Talata 25 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya dace da 25 ga watan uku na shekara ta 2025. Yau za mu tashi aya ta 88 cikin.
Mun ji wannan jiya.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولي الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القائدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Wa idza unzilat suratun, kuma idan aka saukar da sura, an aminu billahi wa jahidu ma'a rasuli, wadda take umarni da ku yi imani da Allah, ku yi jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ista'dhanaka ulu qawli minhum, to sai mawadata daga cikinsu su neme ka izinin zama gida. Wa qalu darna nakun ma'al qa'idin, sai su ce maka kaman mu mu zauna tare da mazauna. Radu bi an yakunu ma'al khawalifi, sun yadda da su zama tare da mata. Wa tubi'a ala qulubihim, an kuma rufe zukatansu, fahum la yafqahun, su ba su fahimta. Wannan aya ci gaba da zargin munafukai ne waɗanda suka zaɓi zama gida har suna gabatar da uzurin ƙarya akan fita zuwa jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne Allah yake ci gaba da zarginsu, ya ce wa idza unzilat suratun, idan aka saukar da wata sura. Wace sura ce a nan? Ana nufin surorin Alkur'ani gaba ɗai koko sura guda daga cikin surorin? Wasu malamai sun ɗauki kowace sura ake nufi wadda ta ƙunshi umarni da imani da Allah da kuma yin jihadi tare da manzan Allah. To duk lokacin da aka saukar da wata sura, kowace iri ce a cikin Alkur'ani, a cikinta akwai umarni da imani da Allah, akwai kuma umarni da fita a yi jihadi tare da manzan Allah. To a wannan lokaci ista'dhanaka ulu qawli minhum, a lokacin ne mawadata daga cikinsu za su dinga neman izini, suna kawo uzuri, suna ba da hanzari don neman su zauna gida. Ko kuma ya zama ana nufi ita wannan surar, suratu Bara'a, suratu Tauba. Da haka sai ya zama wa idza unzilat suratun, to wannan surar da muke cikinta ne. Amma magana ingantatta, wa idza unzilat suratun, wannan jumla ce amma, tana magana akan duk wata sura da aka saukar a cikin Alkur'ani wanda a cikinta akwai umarni da imani da Allah da fita a yi jihadi tare da manzan Allah. To duk lokacin da wata sura ta sauka tana ƙunshe da wa'annan abubuwa ɗin, to a lokacin Ista'adhanaka ulul tawli minhum, a lokacin ma'abuta wadata sai su neme ka izinin zama gida. Da haka Allah ya ce wa qalu zarna nakun ma'al qa'idi, sai su ce maka ka ban mu mu zauna tare da mazaunan gida. Sai Allah ya faɗi cewa radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun yadda da su zauna tare da mata wanda su ne 'yan zaman gida. Abinda ko yasa wa'annan munafukai suka zaɓi wannan saboda rashin hankalinsu, ba su da hankali, ba su da tunani, domin wa tubi'a ala qulubihim, an yi rufi ne akan zukatansu don wannan mummunan aiki da suke da shi. Fahum la yafqahuna, shi yasa ba su da hankali, ba su da fahimta, ba su da ganewa. In ba haka ba, ka daidaita zaman gida wanda aikin mata ne da fita zuwa jihadi wanda aikin maza ne, shine sanadiyar ɗaukakar addini da ma'abuta addini. In banda wanda bai da fahimta, ai ba wanda zai ji da wannan. قال ابن كثير يقول تعالى منكرا وذاما للمتخلفين عن الجهاد. Ibn Kathir ya ce Allah yana faɗa a cikin wannan aya, wa'annan ayoyi ne, yana inkari, yana mai zargin wa'anda suka zaɓi zaman gida akan fita fi sabilillahi, akan fita wajen jihadi. Annakilina anhu ma'al qudrati alai, wanda suke ja da baya daga fita jihadi tare da suna da ƙudura, suna da iko, suna da ƙarfi, suna da hali, suna da lokaci, amma suka zaɓi zama gida. Wa wujudi as-sa'ati wa tawli, sannan ga samuwar yalwa, suna da yalwa. Wasta'adhanu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fil qu'ud, amma duk da haka suka nemi manzon Allah ya ba su izinin zama gida. Wa qalu, suka ce zarna nakum ma'al qa'idin, wa radu li anfusihim bil 'ari wal qu'udi fil baladi ma'a nisa wa hunna al khawalif. Suka zaɓi abun faɗa, suka zaɓi aibi, suka zaɓi zaman gari tare da mata, da mata su ake ce khawalif. Ba da khurujin jaish, bayan mazaje sun fita, dakaru sun fita, mayaka sun fita, mazaje sun fita, amma su suka zaɓi zama gida tare da mata. Fa'iza waƙa aljawab, fa'iza waƙa alharbu kanu ajubanin nas, domin su matsorata ne idan yaƙi ya auku, sun fi kowa tsorata, sun fi kowa firgita idan ana yaƙi, shi yasa ba su su fita. Wa idza kana amnun kanu aktharun nasi kalaman, in ko ana zaune gida lami lafiya sun fi kowa surutu. Kama qala ta'ala, kama qala Allah, kama qala Allah ta'ala anhum fi ayatin ukhra, kama yadda Allah ya faɗi wannan akan su a cikin wata aya, ya ce fa idza jaa al khawfu, idan tsoro ya zo shine yaƙi, ra'aitahum yanzuruna ilaika, zaka gansu suna dubi zuwa gare ka, taduru a ayunuhum, idanunsu suna jujjuyawa saboda tsoro, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wanda mutuwa ta lulluɓe. Fa idza dhahaba al-khawfu, in ko tsoron ya tafi, wato yaki ya kare, salaqukum bi alsinatin hidadin, to sai ka ji sun dinga magana a kan ku da halsuna masu kaifi. Matsorata ne a lokacin yaƙi, lokacin kuma zaman lafiya masu surutu ne. Ai alat alsinatuhum bil kalam al hadd al qawi fil amni, A lokacin zaman lafiya sun fi kowa surutu, suna da kaihin halshe. Wafil harbi ajbanu shay'in, amma a lokacin yaƙi matsorata ne. Kama ƙala sha'ir, afi silmi a ayarun jufa'an wa ghilzatan, wa fil harbi ashbahun nisa'i al'awariki. To haka suke lokacin zaman lafiya yawan surutu, lokacin kuma yaƙi sun zaɓi su zauna gida tare da mata. Faƙala ta'ala fil ayatil ukhra, Allah kuma ya ce game da su a wata ayar, wa yaqulu alladhina amanu laula unzilat sura. Masu imani suna cewa ina ma a ce an sauka da wata sura wadda za ta yi umarni jihadi. Fa idza unzilat suratun muhkamatun, to idan wata sura ta sauka wadda hukunci ta yake daram, wa zikra fiha alqitalu, aka ambaci yaƙi a cikinta, ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilaik, to za ka ga waɗanda suke da ciwon munafunci suna kallo zuwa gare ka, nazar al-maghshiya alaihi min al-maut, kallon irin wanda aka lulluɓe da mutuwa. Fa aula lahum ta'atun wa qawlun ma'ruf, fa idza azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khayran lahum, fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ard wa tuqatti'u arhamakum. To wannan ma kamar wacce. Wa qawlu wa tubi'a ala qulubihim, cewa da Allah ya yi an rufe zukatansu, ai bi sababi nukulihim anil jihadi. Wannan shine dalilin rufe zukatan, saboda sun ja baya, sun ƙi yadda su fita zuwa jihadi, to sai sakamakonsu ya zama rufe musu zukata. Wal khuruj ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil jihad, sun ƙi yadda su fita wajen jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahum la yafqahuna, da su ba su fahimta. Sai zama wannan kamar cewar Allah, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, da suka karkace sai Allah ya karkace da zukatan nasu. To su ma haka wa'annan da suka ƙi yadda su yi jihadi, suka zaɓi zaman gida akan fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa jihadi, to dalilin wannan sai aka rufe zukatansu, sai suka wayi gari fahum la yafqahuna, suka wayi gari ba su da fahimta. Ai la yafqahuna ma fihi salahun lahum fa yaf'aluna, ba san abin da ke amfanin su ba balle su yi shi. Wala ma fihi madarratun lahum fa yajtanibuhu, ba san abin da yake cutarwa ba ce gare su ballantana su nisance shi. To wannan shine sakamakon su. Sannan Allah ya ce,
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Lakin ar-rasulu والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات. لكن الرسول سيدي شي منزن الله صلى الله عليه وسلم والذين آمنوا معه da waɗanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu, wa ula'ika lahumul khairat, wa'annan suke da alkhairai. Ga sunan zai Allah zai faɗe su. Wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne wa'anda suka rabbanta. Ga rabon nan Allah zai ambace shi, sai ya ce a'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan shine alkhairan, wannan shine kuma rabbanta. A'addallahu lahum, Allah ya masu tanadi jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, ƙoramun ruwa, ƙoramun giya, ƙoramun nono, ƙoramun zuma. Khalidina fiha abada, Suna madawwama a cikinta har abada, ba fita. Zalika al-fawzul azim. Wannan kuma shine babban rabo. To kun ji ku munafukai da kuka zaɓi zaman gida, wa'inda suka fita kun ji sakamakonsu, ku kuma kun ji sakamakonku. Sakamakonku Allah ya dwaɗe, ya rufe zukatanku. Kun waye gari kun zama dolayen mutane, kun zama daƙiƙan mutane, ba ku fahimtar abin da ke amfani balle ku yi, ba ku fahimtar abin da ke cutarwa balle ku bari. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani da shi su ne sahabbai. Ku ji wannan da kyau 'yan shi'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda a tare da shi, kamar yadda Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadun Rasulullah. Me ya biyo baya? Wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. To kamar yadda ya faɗi wannan a cikin wannan aya, haka kuma ya faɗa a nan. Ya ce lakinin rasulu, sai dai shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Ku ji shaida Allah game da su, don ku san sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba su sokowa. Allah ya riga gama ba su shaida, shaidar da ba wanda ya isa ya soke ta. Ga shaidar ya dai ce ar-rasulu, shaida ce ga manzon Allah, cewa manzo ne. Kun ji wannan da kyau? Kamar yadda ya ce Muhammadun Rasulullah, nan ma ya ce lakinin rasulu, ya shaidar da annabta da aike ga manzon Allah, cewa shi manzon Allah Muhammadun Rasulullah manzo ne na Allah. Kun ji wannan da kyau? Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi. Ga shaida Allah bayan shaidi manzan Allah da manzanci, ya kuma shaidi sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da imani. Bai sai ya karkara wannan, balle har ya zo ya tomi sahabban annabi da ridda ko da danniya ko da ƙwace. Ƙarya ku 'yan shi'a. Sabon annabi muminai ne da shaidar Allah, shaidar da ba wanda ya isa ta da ita. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, kaga ya shaidar musu da imani. Sannan ya ce jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kuma kawunansu, kamar yadda ya faɗa ashiddau alal kuffar, ashiddau alal kuffar ruhama'u bainahum. To sun yi jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu. Sannan ya faɗi sakamakonsu, ya ce wa ula'ika lahumul khairat, wa'annan suke da alkhairai, don alkhairan ba su ƙididdiguwa, ba su iya ƙirguwa ga ɗan adam. Don haka Allah ce alkhairatu, don ya nuna maka yawansu da yawan adadinsu. Sannan kuma ya ce wa ula'ika humul muflihun, ya tabbata masu da kuma rabbanta. Sannan ya faɗi alkhairan da kuma rabbantuwar, sai ya ce a'addallahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya musu tanadi, wanda wannan ya nuna aljanna tana nan tuntuni. Wannan ya ce aqida ahlus sunna, tuni Allah ya aljanna. Shi yasa radda ya halicci annabi Adam ya ce masa shiga aljanna, dama tana nan. Ba kamar da yan bid'a suke cewa wai sai an je lahira za a yi aljanna. Ƙaryar ku, tuni Allah ya aljanna. Shi yasa radda aka halicci annabi Adam aka sa mala'iku suka mai sujada, suna ƙare mai sujada, aka ce shi da matarsa ku shiga aljanna, dan tana nan, aljanna tana nan. Kuma tunanin da yan bid'a suke yi, wai in an ce aljanna na nan tunda, to kenan zama mai take yi? A aljanna ba zaman maza take yi ba, da akwai halittun Allah a cikinta, akwai hurul ain a cikin aljanna, akwai ghilman a cikin aljanna. Sannan duk wanda ya mutu yana mumini, musamman wanda suka yi shahada, rayukan suna cikin aljanna.
Haka aljanna ba zaman maza take yi ba. Wai wannan shi ya ɗauki 'yan bidi'a suka ce za a ce an yi aljanna an aje ta, to kenan tana ce tana zaman banza, sai an yi alkiyama sannan a shige ta sannan a yi amfani da ita. A'a, aljanna ba zaman banza take yi ba. Akwai halittu a cikinta daban-daban. Sannan duk wanda ya mutu cikin muminai, musamman waɗanda suka yi shahada, rayukan suna cikin aljannar. Sannan waɗanda suke cikin kaburbura, ai ana buɗe musu ƙofar aljanna. Ruhin mutum yana cikin aljanna, gangar jikin shi tana cikin kabari. Ni'imar aljannar tana zo ma gangar jikin. Zai kuma ci gaba da jin ni'imar aljanna yana cikin kabari har alkiyama ta tsaya, ya je ya shiga aljannar. Kun gane wannan da kyau? Don haka Allah ya ce a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya masu tanadin aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta. Su ne wa'annan ƙoramu guda huɗu: ƙoramun nono, na ruwa, na giya, na zuma. Khalidina fiha, kuma suna madawwama a cikinta. Zalika al-fawz al-azim. Wannan shine rabo babba. Allah muna roƙonka wannan rabo. Allah samu rabbanta da wannan rabo. Allah muna roƙonka aljanna. Allah muna roƙonka aljanna. Allah muna roƙonka aljanna. Allah ka rabbantar da mu. Lamma zakara ta'ala dhammal munafiqin, Ibn Kathir ya ce da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci zargin munafukai a ayar farko, bayyana sana'al mu'mini, to sai Allah ya biyo da yaban muminai. Wa ma lahum fi akhiratihim, da abin da suke da shi a lahirarsu. Faqala, sai Allah ya ce lakinin rasulu walladhina amanu ma'ahu jahadu, ila akhir al-ayatain min bayani halihim wa ma'alihim, har zuwa ƙarshen wa'annan ayoyi guda biyu wanda suka ƙunshi halin muminai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma makomarsu. Wa qawlu, cewar Allah kuma, ula'ika lahumul khairat, wa'annan suna da alkhairai, ai fi daril akhirati, a gidan lahira, wa fi jannatil alfirdaus, da kuma a cikin aljannar firdaus, wa darajatul ula, da kuma darajoji maɗaukaka da Allah maɗauki sarki zai ba su. To wannan shine ma'anar lahumul khairat. Allah muna roƙonka alkhairat.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون من الأعراب، sai masu hanzari suka zo daga cikin mutan ƙauye, liyu'zana lahum, domin a yi musu izini. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, wa'anda kuma suka ƙaryata Allah da manzan shi suka yi zaman su. Sayusibu alladhina kafaru minhum azabun ali, da sannu azaba mai raɗaɗi za ta shafi wasu daga cikinsu gobe alkiyama. An dawo jihadin Tabuka, an dawo yaƙin Tabuka lami lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance in ya dawo daga tafiya, in ya dawo daga jihadi, kafin ya shiga gidan shi yana fara da masallaci, ya zauna ko kuma ya shiga masallaci ya yi nafila raka'a biyu, sai ya zauna ya karɓi bakuncin mutane da gaisuwar masu gaisuwa da bangajiyar masu bangajiya. In ya gama karɓar mutane, bayan ya bauta ma Allah da yin nafila raka'a biyu a masallaci, ya karɓi mutane, sai ya shiga gida kuma wajen iyali. Wanda wannan suna ta mutu a yau, mutane ba su yin ta. Da mun dawo daga tafiya sai mu faɗa gida, wanda haka ba daidai ba ne. Kamata in ka yi tafiya ka dawo, ka fara da masallacin shiyarku, ka je cikin masallacin ka yi nafila raka'a biyu, ka gode ma Allah da ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya. Bayan ka yi godiya ga Allah akan wannan baiwa da ya maka, sai kuma ka shiga cikin iyalinka, su ma su yi maraba da kai, sannan ka ba su haƙoƙansu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi yaƙin Tabuka ya dawo. Waja al-mu'adhdhiruna min al-a'rabi, sai ga masu hanzari, masu uzurra sun zo daga mutan ƙauye. Masu uzurra iri biyu ne. Akwai waɗanda suke da uzuri na shari'a, Wanda ya hana su zuwa jihadi. Suka zo suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kaji uzurinmu, ba mu da lafiya, ga halin da muka kasance a cikin shi lokacin fitarka zuwa wannan yaƙi. Wannan su ne kaso na farko. Kaso na biyu, wanda ba su da uzuri amma sun yi ƙaryar suna da uzuri, ba su da kowane uzuri da ya hana su fita. Su ma suka zo suka yi tasu ƙaryar, suka ba da nasu hanzarin wanda ba na gaskiya ba. To da haka cewa da Allah ya yi a nan, waje al-mu'azziruna min al-a'rabi, masu uzuri sun zo daga cikin mutan ƙauye, to yana nufin biyu: masu uzuri na gaskiya da masu uzuri wanda ba na gaskiya ba. Liyu'zana lahum, domin a musu izini. Ce eh, kai dama mun san uzurinka, ba komi, Allah ya yafe maka. Wanda kuma ya ƙarya, tunda Allah bai san gaiba ba kuma ya karɓe shi, sai da Allah ya zo ya fallasa shi. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, wa'inda kuma suka ƙaryata Allah da manzon Allah sai suka yi zaman su, ko zuwa ma ba su yi ba, balle su ba da hanzari, da ba su yarda da abun ba. Don haka Allah ya ce sai yusibu alladhina kafaru minhum, da sannu azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta shafi waɗanda suka kafirta daga cikinsu. Ko dai min ta zama bayaniya, dukkaninsu azaba mai raɗaɗi za ta same su. In kuma mun ɗauki min a nan tab'idiyya, to sai ya zama wasunsu Allah zai yafe musu, zai musu gafara, zai musu gamdakatar, za su dawo su tuba. Don haka ya ce minhu. Kun gane wannan? Qala Ibn Kathir: thumma bayyana ta'ala hala dhawi al-a'dhar fi tarki al-jihad. To sannan Allah madaukakin sarki ya bayyana masu hanzari, masu uzuri, waɗanda ba su je jihadi ba. Alladhina ja'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'tadhiruna ilaihi, waɗanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bashi uzuri. Wa yubayyinuna lahu ma hum fihi min ad-da'af, suna gaya manzon Allah raunin su. Ya Rasulullah, abin da ya hana mu zuwa jihadi rashin lafiya ne, ko kaza ne, ko kaza ne, ko kaza ne. Kowa da ya faɗi nashi hanzari. Wa adamil qudrati ala al-khuruji, da rashin ƙudurar fita, abin da ya hana su fita. Wahum ahya'un min al-arab hawla al-madina, su ne ƙauyukan da suke kewaye da Madina. Sun zo, kowa ya ba da nashi hanzari. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan halinsa da kyakkyawar mu'amalarsa, ya karɓi hanzarinsu, ya yi musu addu'a, ya roƙi Allah, ce Allah ya gafarta maku, Allah ya yafe maku, Allah ya karɓi hanzarinku. Da abin da ya bayyana gare shi, da shi zai aiki, sannan gaibu sai Allah. Wa qala ad-Dhahhak an Ibn Abbas innahu kana yaqra'u wa ja'a mu'dharuna. Wannan mu'adhdhiruna ana karanta ta da takhfifi, wa ja'a mu'dharuna, wa yaqulu hum ahlul udhr. Wa kadha ruya wa kadha rawa Ibn Uyayna an Humayd an Mujahid sawa. Wa qala Ibn Ishaq wa balaghani annahum nafarun min Bani Ghifar, minhum Khufaf ibn Ayman Ayma ibn Rahda. Wa hadha alqawl huwa al-ashhar fi ma'na al-aya, لأنه قال بعدها وقعد الذين كذبوا الله ورسوله. Kenan masu hanzarin nan masu imani ne, duk da wasu malamai sun kasa masu hanzari kashi biyu: akwai masu imani masu hanzarin gaskiya, akwai munafukai masu hanzarin ƙarya. To amma Ibn Kathir a nan yana rinjayar da waja al-mu'azziruna da cewa masu hanzarin gaskiya ne, su ne kadai ake nufi a farkon wannan aya. Domin a cikin aya kuma sai Allah ya ce wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula.
Waɗanda suka ƙaryata Allah da manzon Allah sun yi zaman su. Kenan ayar tana magana ne kan mutane biyu. Na farko, waja al-mu'azziruna min al-a'rabi li yu'dhana lahum. Wayannan kaso na farko kenan. Muminai ne salihai masu uzurin gaskiya, su ake nufi da waja al-mu'azziruna, masu uzuri sun zo, min al-a'rabi, cikin mutan ƙauye, li yu'dhana lahum, domin a masu izini a karɓi hanzarinsu. To wannan muminai kenan. Mun ji wannan kaso. Kaso na biyu, wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, wa'anda suka ƙaryata Allah da manzan Allah suka yi zaman su, su ko zuwa ba su yi ba. Kun gane wannan? To Ibn Kathir ya ce wannan shi yafi daidai da fasara ayat. Mutane biyu ne, masu imani masu uzurin gaskiya, su ne kasan farko, sun zo sun ba da uzurinsu na gaskiya an karɓa. Sai kuma kafirai munafukai masu uzurin ƙarya, su ko zuwa ba su yi ba, ko zuwa ba su yi ba. Don haka Allah ya masu alƙawarin azaba, ya ce sai yusibul ladina kafaru minhum azabun alim. Jama'a kun gane tafsirin ayat? Yawwa. Da haka Ibn Kathir ya ce wa hadha alqawlu huwa al-azhar fi ma'na al-aya, li'annahu qala ba'daha لأنه قال بعد هذا وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، أي لم يأتوا فيعتذروا. Su ko zuwa ba su yi ba, ballantana hamra su ba da uzuri. Su sun yi zaman su gida don tahiyar gaba ɗaya ba su yarda da ita ba, musuluncin gaba ɗaya ba su karɓe shi ba, ba su yarda da shi ba. Cewa sun yarda a munafunce ne kawai. Wa qala Ibn Jurayj an Mujahidin wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rab, qala nafarun min Bani Ghifar جاءوا فاعتذروا فلم يعذر الله لهم، وكذا قال الحسن وقتادة ومحمد بن إسحاق، والقول الأول أظهر. أما ابن كثير يقول زنشان فرقو شي يفي إن كتي وجاء المعذرون sai ka ce masu uzurin gaskiya da masu uzurin ƙarya sun zo. Amma shi Ibn Kathir sai ya zaɓi waja al-mu'azziruna, masu uzurin gaskiya sun zo, li yu'dhana lahum min al-arabi, cikin mutan ƙauye, li yu'dhana lahum, domin a karɓi uzurinsu. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, wancan kuma daban, su ne wa'inda dama ba su yi imani ba, don haka ko zuwa ba su yi ba wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin su ba da uzuri. Kun gane wannan da kyau? Yawwa. Na'am.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه، قلت لا ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدم، وأعينهم تفيض من الدم حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنك هم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخالف وطبع على قلوبهم فهم لا يعلمون.
ليس على الضعفاء ولا على المريض ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج. To sannan Allah ya faɗi masu uzuri na gaskiya waɗanda ake karɓar uzurinsu, waɗanda za a ba dama su zauna gida, kuma zaman gida gare su ba zai zama laifi ba. Sai Allah ya ce laisa ala du'afa'i, babu laifi akan masu rauni. Duk wanda ke da rauni, wanda raunin shi ya hana shi fita zuwa jihadi, baya da wani laifi. Wala alal marda, haka babu laifi akan marasa lafiya. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun, haka waɗanda ba su da abin da za su ciyar duk ba laifi a kansu. Mutumin baya da raƙumin da zai hau ko dokin da zai hau ko kayan faɗa da zai saye, su ma wa'annan ba laifi a kansu. Idza nasahu lillahi wa rasulih, in suka yi wa Allah da manzon shi nasiha.
Za mu zo mu ji ma'anar nasiha ga Allah da ma'anar nasiha ga manzon Allah. Ma'alal muhsinina min sabil, babu abun zargi akan masu kyautatawa. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum, haka babu laifi ga waɗanda suka zo maka domin ka ba su abun hawa. Qulta la ajidu ma ahmilukum alai, sai ka ce masu ba ni da abin da zan ba ku ku hau. Tawallau wa ayunuhum tafidu min ad-dam', sai suka juya suka ba da baya, idanunsu suna zubar da hawaye. Hazanan Allah ya jidu ma yunfiqun, saboda baƙin cikin sun rasa abin da za su ciyar wajen jihadi saboda Allah. Inna masabilu, hanyar zargi kawai, alal ladina yasta'dhinunaka, tana kan waɗanda suke neman ka izini, wahum aghniya, alhali su mawadata ne, su ne abin zargi. Domin radu bi an yakunu ma alkhawalifi, sun zaɓi su zauna tare da mata zaman gida. Wa taba Allahu ala qulubihim, Allah kuma ya toshe ya rufe zukatansu. Fahum la ya'lamun, da haka su ba su da sanin komi. To wa'annan su ne masu uzuri, kaji, don kada wani ya zo ya ce maka yana da wani uzuri. In dai yana da uzurin to ba zai kasa fitowa a nan ba. Na farko, ko dai ya zama yana da rauni, su ne du'afa, raunin da zai hana shi yin jihadi, to wannan bai da laifi. Haka marasa lafiya daga dukkanin dangogon rashin lafiya waɗanda ke iya hana mutum ya fita jihadi, su ma ba su da laifi. Haka waɗanda ba su da kuɗi, ba su da wadata, ba su iya yi wa kansu tanadi, ba su iya ciyarwar jihadi, su ma ba su da laifi in dai sun yi wa Allah da manzan Allah nasiha. Cikin ma'anar nasiha ga Allah da manzan Allah shine da'a ga Allah da manzan Allah. In dai sun yi da'a ga Allah, sun yi da'a ga manzan Allah, wannan nasiha ce ga Allah. Wannan ɗaya ne daga cikin ma'anonin nasiha ga Allah. Za ga bayanin wannan cikin shirin hadithin addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li kitabi wa li rasuli wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Za ga yadda malamai suka kasa nasiha ga Allah da manzon Allah da shugabanni daga magarin mutane. To daga cikin ma'anar shine da'a da biyayya ga Allah da manzon Allah. Matukar du'afa'u da almarda da alladhina la yajiduna ma yunfiquna, matuƙar nasahu lillahi wa rasuli, shikenan da su da wani laifi. Ga raunin su, sannan ga nasiha ga Allah da manzon Allah. Wato niyyar da'a ga Allah da manzon Allah a cikin ransu ya zama da ba dan an samu uzuri ba da da su aka fita. Sai masu raunin su ji da suna da ƙarfi da da su aka fita. Sai marasa lafiya su ji da suna da lafiya da da su aka fita. Sai waɗanda ba su da kuɗi su ji da suna da kuɗi da da su aka fita. To wannan shine ma'anar idza nasahu lillahi wa rasulih, in sun yi wa Allah da manzon shi nasiha a cikin ransu suna ji duk da abin da suke da shi na uzuri, da a ce ba uzurin da sun yi wa Allah da manzon Allah da'a. Dan zai yiwu wani mai raunin ko wasu masu raunin ko wasu marasa lafiyar ko wasu wanda ba su da kuɗin ya zama inda suna da ƙarfin, inda suna da lafiyar, inda suna da wadatar, da ba su je ba. Shi Allah ya san haka. Ko lahiya lau suke, ko suna da ƙarfi, ko suna da wadata, a ransu Allah ya san ba za su tafi ba. To da haka Allah ya ce bayan ya ba su hanzari sai ya ce idza nasahu lillahi wa rasuli, domin ka san shi Allah ba mai dubara. Eh, kun gane wannan? Sannan Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, masu ihsani, masu kyautatawa ba su da hanyar kama su da laifi. Daga cikin wannan aya Malamai sun fitar da wani hukunci na fikihu, suka ce duk mutumin da ke da amana, yake da riƙon amana, yake da gaskiya, in an bashi ajiya sai abin da aka bashi ajiya ya salwanta, to ba sai ya biya ba. Domin Allah ya ce ma'alal muhsinina min sabil, ba wata hanya ta kama mai kyautatawa. Da haka idan kana da gaskiya, kana da riƙon amana, aka baka amana, aka baka ajiya, sai abin ya zo ya salwanta, wanda an tabbatar ba ganganci ba ne, an tabbatar ba sakaci ba ne, shi kenan sai mai kayan ya haƙura. Ma'alar muhsinina min sabil. Sannan Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinƙai, domin ya nuna in wani abu ya shiga ga masu rauni, ko wani abu ya shiga ga marasa lafiya, ko wani abu ya shiga ga marasa hali, to Allah zai iya gafara kuma zai iya jinƙai, domin shi mai gafara ne mai jinƙai. Sai ya zama wannan shine dalilin rufe ayar da wa'annan sifofi guda biyu na Allah, wallahu ghafurun rahim. Kun gane wannan? Sannan Allah ya ce wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayh tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wannan kuma wasu mutane ne wanda ba su da hali, suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya tallafa musu, ya ba su abubuwan hawa su tafi jihadi. Ko da suka zo, abin da ke hannun manzon Allah duk ya kare. Shi to Allah ku yi haƙuri, duk abin da ke hannuna na tallafin zuwa jihadi ya riga ya ƙare. Suka haƙura, amma suna juyawa sai kuka. Allahu akbar. Saboda na dama abin har a cikin rai yake. Lallai da gaske sun zo don su je jihadi, amma babu abin da za a ba su su hau su je jihadin, sai suna ta kuka. Shi yasa da aka je jihadin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mun baro wasu a Madina, duk abin da Allah ya ba ku lada sai da ya ba su. Duk wahalar da kuka sha wajen wannan jihadin, Allah ya ba ku lada akan wahalar, su ma ya ba su. Ya ce uzuri ne ya hana su zuwa ƙwarai. Sannan Allah ya zargi waɗanda suka ƙi zuwa suna da hali, ya ce inna masabilu alal ladina yasta'dinunaka wa hum aghniya. Hanyar zargi tana kan waɗanda suke neman izininka alhali mawadata ne. Yana da hali, yana da zarafi da zai je jihadin, amma ya ƙi, ya zaɓi zama gida. Don haka Allah ya ce radu bi an yakunu ma'al khawalif, sun zaɓi zama tare da mata. Kaku sai ya kalalaci kenan, ka zaɓi zama da mata, harka ta ɓaci. Don haka Allah ya musu sakamakon da ya dace da su. Ya ce wa tawa Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe zukatansu don wannan laifin da suka yi. Fahum la ya'lamu. Thumma bayyana ta'ala al'adhar allati la haraja ala man qa'ada fiha 'an al-qital. Ibn Kathir ya ce sannan Allah ya bayyana uzurran da ba laifi ga mai su wanda ya ƙi zuwa jihadi, ya ƙi zuwa dan wa'annan uzurra. Fa zakara minha ma huwa lazimun, sai Allah ya faɗi uzuri wanda yake lazimi li shakhsi, ga mutum, la yanfaku anhu, wanda bai iya rabuwa da mutum. Wa huwa da'af fi tarkib alladhi la yastati'u ma'ahu aljalal fil jihad, shine rauni kamar tsoho, ka iya cire mutum tsufa, to shine lazimi, uzuri na lazimi. Mutum ya riga ya tsufa, ya manyanta, ya girma, ya yi rauni, a iya cire masa wannan raunin a ce tashi je jihadi, to wannan uzuri ne lazimi, uzuri ne wanda ya lizimci mutum, ba yadda za a yi ya tafi jihadi, to Allah ya ɗauke masa, ya karɓi hanzarinsa. Wa minhu al'ama wal araj wa nahwuhuma, bayan tsufa da rauni akwai kuma uzuri lazimi kamar makanta. Makaho ina shi ina jihadi, ba zai iya jihadi ba. Haka gurgu ba zai iya jihadi ba. Wala hadha bada'a bihi, don haka Allah ya fara da shi, wato ya fara da uzuri lazimi, uzuri wanda ke lizimtar mutum baya rabuwa da shi, to sai Allah ya fara da shi. Wa huwa Ma huwa arid bi sababi marad. To sannan kuma akwai uzuri da ke bijirowa. Bayan ya yi maganar du'afa'u, wanda masu rauni, tsofaffi duk sun shiga. Haka makaho duk da ambaton shi zai zo, haka gurgu duk da ambaton shi zai zo, shi ma ya shiga cikin masu rauni. To sannan ya faɗi uzuri wanda ke bijirowa, shine rashin lafiya. Anna lahu fi badani, uzurin da ya danna mutum, rashin lafiyar da ta bijiro ma mutum. Shaghalahu an al-khuruji fi sabilillahi, wadda ta shagaltar da shi daga fita jihadi fi sabilillahi. Gashi yana iya jihadi, amma yanzu uzurin rashin lafiya ya zo. Au bi sababi faqarihi, ko kuma rashin wadata, faƙaru, talauci ya bijiro mashi. La ya qadiru ala tajahhuz lil harbi, bai iya tanadin jihadi dan bai da kuɗin, ba zai iya sayan doki ba, ba zai iya sayan makamai, kayan yaƙi, ba zai iya tanadi ba dan bai da. Falaisa ala haula harajun idza qa'adu, to wa'annan ba su da wani laifi in sun yi zaman su. Wa nasahu fi hali qu'udihim, kuma suka yi wa Allah da manzo Allah nasiha, ya zama a ransu ba dan wannan uzuri ba da sun fita. Walam yarjufu bin nas, sannan kuma ba su koma suna tsegumi cikin mutane ba, suna hana wasu fita. Walam yuthabbitu wa hum muhsinuna fi halihim hadha, ولهذا قال ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. To da haka Allah ya ce irin wa'annan ba hanya da za a zarge su, kuma Allah mai gafara ne mai jinkai. To sannan Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala a nan ya kakkawo hadisai masu yawa, ga sunan kamar da kuke gani, har ya zo kan hadisin da muka faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mun baro wasu mutane a Madina, duk lada da Allah ya baku ta wahalar da kuka yi, su ma Allah ya ba su ita, saboda uzuri ya hana su fita. Thumma radda ta'ala almalamata ala alladhina yasta'dhinuna fil qu'udi wa hum aghniya. To sannan Allah ya zargi masu neman izinin zama gida da rashin fita jihadi alhali mawadata ne. Wa annabahum fi ridahum bi an yakunu ma'an nisa'il khawalifi fi rihal, ya kuma zarge su, yayi tir da su akan zaɓen zama gida tare da mata da suka yi. Wa tawa Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Allah ya kuma toshe ya rufe zukatansu, suka koma ba su gane komi. To irin wannan kuma shine sakamakon Allah ga duk wanda yana iya yin abin da Allah ya ce ya yi ya ƙi. To sai Allah ya mai da shi dolo, ya mai da shi da ƙiƙi. Da haka kada ku yi gwiwa ƙasa a gwiwa ga dukkanin abin da Allah ya ce ku yi. Rashin yin abin da Allah ya ce a yi yana sa mutum ya koma dolo, ya koma da ƙiƙi, ya koma bai da fahimta, bai da ganewa. To ku yi wa Allah da manzon Allah biyayya domin Allah ya muku baiwa ganewa. Malam Jamilu ya ce mu tsaya. Malam Jamilu ga hilin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Kamin karɓa tambayoyi, muna yi ma mai girma shugaban majalisar ƙaramar hukumar Gusau da 'yan tawagar sa, wato Honorable Abubakar Imam, a maraba da zuwa wajen wannan tafsiri na yau.
Wannan tawalu ne, shi ne mai gari, kamata in bashi kujera ya zauna. Allah taimake ka. Aka gaisa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam jama'a ya yi umarni da cewa kada a yi limanci mai gida, a yi mai gida limanci. Don haka na ba ciyama na Gusau Local Government dama ya gaishe ku, kuma ku gaishe shi, ku yi mashi addu'a fatan alkhairi da gamawa lafiya. Mai girma ciyama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Yan uwa, ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan lokaci inda muka halarci wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, ɗaya daga cikin masallatai inda jagororinmu, malamanmu suke gudanar da wa'azi a kowane lokaci. Muna roƙon Allah da ya saka mu malam da alheri, ya ƙara yalwanta mana ire-iren su malam a cikin wannan yanki namu da jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu baki ɗaya. Abu na biyu, kamar yadda kuka sani cewa shi karantarwa babu abin da ya kai amfanin ta irin aiki da shi. Domin yau na yi imani da cewa duk wanda ke sauraren karatun malam, to ko wucewa za ka yi, za ka ɗauki wasu ɗabi'u a kan karatun nan da malam ke yi. Allah ka saka mai da alheri. Abu na uku, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da ake faɗa. Mun riga mun san muna cikin wata mai girma, wata mai rahma, wata wanda ake karɓar ibadu, ake gudanar da ibada a cikinsa. Babu abin da zai tabbatar da cewa ibadar ka ta zama karɓaɓɓiya irin idan bayan watan Ramadan ya wuce, abin da ka yi kwafin na ɗabi'u ka ci gaba da ɗorewa a kansu. Shi ne zai tabbatar da cewa ɗabi'un nan naka da abun nan ibadar da ka gudanar a cikin wannan watan ta kasance karɓaɓɓiya. Wannan ya zama wajibi gare mu mu yi koyi da ire-iren su malam, domin ɗabi'u ne masu kyau waɗanda koyaushe suna faɗar saƙo wanda ya fito daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, ina son amfani da wannan dama ga 'yan uwa akan bakunan ku masu tsarki, mu ci gaba da majihar mu addu'a da garinmu na Gusau. Allah ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan jiha. Wannan ibadar da muke gudanarwa, Allah karɓar mana ita. Kuma ba zan guje ba sai na roƙa a ci gaba da shugabanninmu addu'a, musamman mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, akan irin shi ƙudurorin shi da manuhohi ne ga al'umma. Alhamdulillahi, muna godiya ga samun mai girma Dr. Dauda Lawal a matsayin shugaba, domin irin sauyin da muka samu da ci gaba da muka samu na rayuwa ga al'umma, musamman ɓangarora daban-daban a cikin wannan jiha ta Zamfara. Yau in mun diba ɓangarorin ma'aikatan gwamnati, mai girma gwamna ya san darajar ma'aikacin gwamnati, yana ba shi haƙƙi ne. To mu ma ya zama wajibi gare mu mu nuna cewa mun ji daɗin irin ci gaban da ya kawo mana a cikin wannan jiha. Allah ƙara mashi jagora, harkar tsaro da yake ƙoƙari koyo shi a kanta, Allah ka mashi jagora. Allah ƙara tsaya mashi akan irin wannan gudunmawar da yake bayarwa. Allah ƙara yalwanta mana ire-iren su a cikin wannan jihar ta Zamfara. Ku kuma masu sauraron karatun wannan malamin namu, Allah ka saka muku da alheri. Allah kai ku gami ya kai wannan ladar ga mizanin ku, kuma Allah ya sa mu yi wannan ibada makabul akan ta zama karɓaɓɓiya akan ko'ina. Muna godiya da duk wanda annan 'yan jarida da duk wanda ya zo sauraron wannan wa'azin na malamin mu, Allah saka mai da alheri. Na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah, barakallah. Da kuma wannan jawabi na mai girma shugaban majalisar ƙaramar kulkin Gusau, Honorable Abubakar Imam, za mu dakata a wannan tafsirin Alkur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da ke jagorantar wannan tafsiri tare da majabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.